Gwarzon hafizin Alkur'ani Abdulsalam Faskari da 'yan bindiga suka sace da 'yan uwansa suna raye cikin ƙoshin lafiya, amma sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 30, cewar gwamnatin jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umar Radda ta ƙaryata jita-jitar cewa 'yan bindiga da suka sace gwarzon hafizin Alkur'ani mai girma kuma ɗalibi da ke karatu a sashen nazarin aikin likita a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, matashi Abdulsalam Rabi'u Faskari, da mahaifinsa da kuma 'yan uwansa sun kashe su. Gwamnatin ta ce suna nan raye kuma cikin ƙoshin lafiya a hannun 'yan bindigar da suka tsare da su. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata takardar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina, Dr. Bala Salisu Zango, ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a. Dr. Bala Salisu Zango ya ƙara da cewa bayanan da gwamnatin jihar Katsina ke samu a ranar Juma'a, inda ya ce tabbas waɗannan bayan Allah suna hannun 'yan bindigar kuma suna cikin ƙoshin lafiya, sun nemi iyalansu da su biya naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda zai yi duk mai yiwuwa don ganin an kuɓutar da su cikin aminci, ya kuma yi kira da al'umma da su ci gaba da yin addu'a don samun nasara ganin an kuɓutar da su. 'Yan bindigar dai sun sace su a kan hanyarsu ta komawa ƙaramar hukumar Faskari bayan amsa gayyatar gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda domin karrama shi na ya zo na ɗaya a gasar karatun Alkur'ani mai girma na ƙasa da aka gudanar a jihar Kebbi.